Wannan rahoton tun ɗazun yake, gashi nan Iran ta kakkaɓo wani jirgi mara matuƙi MQ-1 a nan Persian Gulf, a nan guraren ya zo yana ta shawagi ne, shine Iran ta kaɗo shi. Wannan ɗan jarida ne ba Amurka ya wallafa a shafinsa, yana nuni da cewa Isra'ila ita ta aikata waɗannan abubuwa. Ma'ana me yake so ya ce? So yake ya ce Isra'ila tana nan tana ci gaba da kai munanan hare-hare nan Labana kamar yadda kowa ya riga ya sani. Muna fata, muna roƙo Allah ya ba su kariya, duk da su ma ta ɓangaren Hezbollah ɗin suna yin iya bakin ƙoƙarin su, suna yin abin da suke ganin za su iya wajen kai ma Isra'ila hari. A jiya ma an ba da rahoton haka kakkaɓo jirgin Isra'ila suka yi, jirgi mara matuƙi, banda rocket rocket da suka harba zuwa nan Isra'ila. Sai kuma wannan Minister of Defense ne na Isra'ila yana batu akan manufarsu da ƙudure-ƙuduransu, munanan manufofinsu akan abubuwan da suke so su yi a nan, musamman kudancin Labana. Suna so su rurusa gidaje, gashi ne yana maganar za su rusa gidaje sama da 1000 a nan kudancin Labana. Ma'ana maganar da suka faɗa tun da daɗewa, tun a kwanakin baya, yadda suka yi wa Gaza, abin da suke so su yi wa Labana, sun riga sun faɗa haka ma da bakinsu. Amma insha Allah, alfarma Annabi da Alƙur'ani, ba za su ci nasara ba. Gashi nan kowa yana gani, su ma suna gani, suna jin a jikinsu, suna haɗe da tarnaƙi iri-iri daban-daban da ƙalubale. Muna fata Allah ya ci gaba da sa su fuskanci ƙalubalen da ba su taɓa tsammani ba, da ba su taɓa zata ba, insha Allah. Wannan dai duniyar ai ba dawwama za su yi ba, ko su so ko kar su so, ba za su dawwama suna wannan zaluncin ba, suna wannan mulkin mallaka. Dole dole wannan zaluncin nasu yana da limit, kuma idan limit ɗin nasu ya zo, sai ya zamana kamar ba a yi ba ma, insha Allah. Kuma ɓangaren Navy ne na Iran suka ba da sanarwar cewa a yau ranar Lahadi kenan, jirage guda 28 za su wuce ta nan Hormuz, ko ma mu ce sun wuce. Amma sun wuce bisa sahalewa da umarni na ƙasar Iran. Dukkan wasu ka'idoji da dukkan ka'idojin da Iran ta shimfiɗa sun kiyaye, sun bi, sun amince. Dan wannan kuma harajin da ake bayarwa, revenue, shi ma dai duka sun bayar. Iran ta tantance su, ta ce musu ya halatta ku zo ku wuce. A yau guda 28, a kwana 2 baya da ya wuce guda 24 su ma sun wuce. To ita America abin da ba ta so kenan, wannan haraje-harajen da Iran ta ƙaƙaba. To su ne ba sa so, ko sun fi so yadda kowa yake yin abin da ya ga dama a lokutan baya kafin yaƙin kwana 50 ɗin. To abin da take so lalle lalle a dawo a ci gaba da shi. Ita kuma Iran ta tubure, ta tsaya kai da fata, ta ce babu wannan magana. Dole duk wanda zai wuce, duk wani jirgi da zai wuce, sai ya biya wannan harajin. Saboda wannan haraje-harajen da za a biya shine zai yi making ɗin asarar da Amerika ta sabbaba musu, wanda Iran ɗin ta riga ta yi a ɓangaren gine-ginen da aka rusa da ɓangaren makamai da waye da waye. Ma'ana ɓangaren makaman da Iran ɗin ta yi asarar su wajen harba su zuwa Isra'ila ko zuwa bitsin ƙasashen Laraba, abin da nake nufi kenan. Sai kuma rahoto na gaba, wannan jimilla ce gabaki ɗaya tun bayan wannan ceasefire da aka yi, aka dakatar da yaƙi kenan tsakanin Iran da Amerika, wanda yanzu an doshi sama da wata guda kenan, an doshi sama da wata guda. Jiragen da suka wuce na dakon kaya guda 363 shine a jimillance abin da suka fidda ƙididdigar waɗanda suka riga suka wuce. Sai kuma abin da aka yi generating ɓangaren haraji, revenue, 1.5 billion na dala shine abin da aka tattara aka amsa a hannun ɓangaren jiragen ƙasashe daban-daban masu dakon kayayyaki waɗanda suke wucewa ta nan ɗin. Wannan abin da media, ma'ana ɓangaren sashen labarai na ƙasar Iran ɗin, abin da aka riga aka tabbatar. Amma kuma da za a tafi bincike na keke da keke, za a ga adadin abin da aka tattara zai iya fin haka, zai iya fin haka. Akwai ka'idoji na fidda bayanai, ba zai yiwu a ce haƙiƙanin lambar abin da Iran ɗin ta samu za ta fito ta bayyana wa duniya. Idan da za a fito a bayyana wa duniya, da sai ka ji lissafin ya kere yadda aka faɗa. Amma dai wannan an ɗauki matsakaici ne, shine aka yaɗa wa duniya, aka so kuma duniya ta sani. Dama ana haka, ba komai ba ne, komai asirinka za ka fito ka bayyana ga baki ɗaya. Amma su waɗanda aka bayyana ɗin, ita America ta san abin da Iran ɗin ta samu ya fi haka, ya fi haka. To amma me, a wannan lissafin za a tafi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya ba ta kariya. Gashi nan ko a ɗazu-ɗazun nan jirgi mara matuƙi ya zo na yayi shawagi a nan, yana lalleƙowa ya gani ya da malafa ko babu. Iran ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kaɗo shi ƙasa. Allah ya taimake ta.
Wannan kuma ƙasar Ukraine ce ta ba da sanarwar sun kai hari ɓangaren Rasha, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren oil, ɓangaren mai na nan Rasha suka hara a daren da ya gabata. Idan ban manta ba ma, a shekaran jiya ita ƙasar Ukraine ɗin ta kai hari makamancin wannan. Dama yaƙi dama ba zai yi a ce kai kullum kai kake da nasara ba, dole sai an jima kai ma ka jima wani. Wannan ƙa'idar yaƙi ce haka. Yawwa, duk yadda mai ƙarfi ke da ƙarfi, dole sai wanda yake da rauni ya ci galaba a kansa ko yaya ya samu nasara a kansa. Wannan ƙa'idar yaƙi ce haka. Yawwa. Ta Bahaushe ya ce sata gidan ɓarawo rance ne. Wannan abin da Ukraine ɗin ta yi da ita da ƙawayenta, to su ci banza ba. Rasha ita ma za ta mayar da martani. Wannan wajibi ne, lazim ne, sai hakan ta faru, sai ta kasance. Da kuma batu akan abin da ya ce na a buɗe Hormuz, a buɗe Strait of Hormuz, ƙofar na isa ita ma a buɗe ta. Idan aka yi waɗannan abubuwa guda biyu, to tabbas za su fice, za su fice. Akwai hira da aka yi da Trump a Fox News, wanda duk wanda ya bibiyi hirar zai gani akwai batutuwa da dama wanda ya riga ya taɓo, har ma yana batu akan wannan yaƙin da ke gudana tsakanin Iran da Amerika. Yaƙi ne, kamar yadda kowa ya riga ya sani, yaƙi ne na Isra'ila. Ma'ana an ce yaƙi ne na Isra'ila, ba ana nufin kacokan 100% ba yaƙin na Isra'ila suke yi wa. A ita ma Amerika da muradanta, ita ma Isra'ila da muradanta. Amma meye dalilin da yasa ake cewa yaƙi ne na Isra'ila? Sabida a tabbatar da Isra'ila, a bata cikakken ƙarfi, a bata cikakken goyon baya don su ma su samu muradansu da abubuwan da suke so su samu. Shine dai, ba wani abu ba. Shi ma yanzu gashi da bakin shi ya faɗa wannan yaƙin yaƙi ne na Isra'ila kawai, duk da kowane ɓangare da nasa murada. Sai kuma yana batu akan ana gab saura ƙiris a samu fahimtar juna, a samu deal tsakaninsu da Iran, kamar yadda ya riga ya faɗa. Har ma yana batu akan idan har ba a samu abin da ake so ba, ko kuma ba su samu haƙiƙanin abin da suke so ba, to tabbas za a dawo a ci gaba da yaƙi. Shine dai, ba wani abu ba. Dama yaƙi kowa ya riga ya sani yanzu haka a cikinsa ake, yanzu haka a cikinsa ake, kowa ya riga ya sani. Akwai rahoton ma da ya faɗa yana nuni da cewa, duk dai a cikin hirar da ya yi a Fox News ɗin, yana nuni da cewa idan Iran ta yadda ta amince ta miƙa uranium ɗinta, ma'ana ta daina ma marari dukkan shirye-shirye da tanaje-tanajen da take akan abin da ya shafi ɓangaren nukiliya, to ita America za ma ta fice, ma'ana sojojinta za ma su fice daga nan yankin gabaki ɗaya. Idan muka faɗaɗa ma'anar, idan kuma muka dunƙule ma'anar, za mu ce sojojinta waɗanda ta zo ta girke a nan kusa da Iran ɗin, a nan jiragen ruwa da waye da waye, duk da wasu sun riga an komar da su, za su fice daga nan. Amma ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne wanda Amerika za ta ce da Iran ta biya musu wannan buƙatar za ta kwashe tarkacen sojojinta gabaki ɗaya su koma, saboda sun samu abin da suke so. Saboda a har kullum su in suna magana suna ɗaukar kowa ba shi da hankali, su ne masu hankali. Ta haka za ta faru? Ta haka za ta kasance kawai salim alam? Ai dole dole wuya ce za ta sa su bar wannan yankin. Ba wai kawai dan Iran ɗin ta miƙa uranium ɗinta, ta bar shirin ta na nukiliya, sai su tarkata su bar yankin saboda su mai da kowa mahaukaci irinsu. Wannan kuma defense minister ne na ƙasar Afghanistan ya dawo gida. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, ya kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar Rasha, inda suka rattaba hannu akan yarjejeniyoyi iri-iri daban-daban akan abin da ya shafi ɓangaren military da kuma technical cooperation a nan Moscow, kamar yadda ya faɗa a kwana 2 da suka gabata. To yanzu ya dawo gida ne yake batu akan Pakistan. Mun sani, kowa ya riga ya sani, akwai takun saƙa tsakanin Afghanistan da Pakistan, inda 'yan watannin baya har faɗa ya gudana tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka samu asarar rayuka. Kowa ya riga ya sani. Yanzu yana nuni da cewa Pakistan ba za ta yi marari ba ta ce za ta har Afghanistan ko ta kawo musu hari ko abin da ya kama da haka, saboda ta tabbatar da cewa sun kulle yarjejeniya da ƙasar Rasha. To saboda ma'ana me yake so ya ce? Sun kulla wata yarjejeniya mai ƙarfi, sun samu cikakken abin da suke so a ɓangaren Rasha, musamman yanzu sun ƙara tanajar ƙarfi kenan. In ɓangaren makamai ne, sun ƙara tanaja, sun ƙara siyowa. Kuma idan Pakistan ɗin ta taɓa su, to tabbas wannan Rashan za ta kasance a bayan su. Shine yake faɗa cewa ba su sake yin wannan gangancin ba, ba za su sake harar su ba. To mu dai muna fata ƙasashen musulmai, musamman ƙasar Pakistan da wannan da Afghanistan ɗin nan, abubuwan da suke faruwa ba daɗi. Duk da yadda za a kawo, ba Rasha ba sojan Rasha za a kashe ba, iku iku dai za a kashe.
Iku iku ɗin za a kashe musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi, abin da ya ba daɗi gaskiya. Allah ya tabbatar da haɗin kawuna tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Amma duk lokacin da wasu abubuwa suke faruwa a tsakanin ƙasashen guda biyun nan, sai ka ji abin ba daɗi, sai ka ji gaskiya abin ba daɗi. Tunda ƙasashe ne maƙotan juna, kuma kowane ɓangare akwai amfanin da ake so a cimma ta hannunsa. Wannan kuma ƙasar Siriya ce, tana nan tana shirye-shirye yadda za ta maka ƙasar Iran a International Court, inda za ta nemi Iran ta biya ta diyya ta maƙudan biliyoyin daloli. Gashi nan ana maganar biliyan wajen 300 za ta biya ta diyya. Wannan kuma rahotanni daga 'yan sanda da jami'an tsaro a Katsina na bayyana sace tsohon kakin rundunar tsaro Janar mai ritaya Rabe Abubakar da matarsa a jihar Katsina. Wannan hoton da muke gani na wannan bawan Allah tsohon mai magana da yawun rundunar tsaro ce ta ɓangaren sojin na Najeriya. To ya yi ritaya, ya riga ya gama aiki kenan, ya yi ritaya. Yanzu rahotanni sun tabbatar da an yi garkuwa da shi, ma'ana ya zo wucewa da shi da matarsa akan hanyar Katsina. 'Yan fashin daji, 'yan ta'adda suka kama shi har da harbi ma. Wasu rahotanni sun tabbatar da motar tashi ma an harbe ta. Gashi nan a wannan bidiyon dai duk wanda yake gani zai gani. Muna fata, muna roƙo Allah ya ba shi kariya, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya ba su mafita. Waɗannan kuma masu cin moriya waɗanda suke goyi wannan bayan ta'addanci, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Kullum abubuwan da ke faruwa kenan, kullum safe da rana da daddare abin da zaka ji kenan. A kama mutum a kai shi daji a Najeriya, a hukunta shi, a hukunta shi, wani ma a kashe shi, a yi masa barazana iri-iri daban-daban, a ci mutuncinsa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wannan fa babban tsohon jami'in tsaro ne. In ba sa'a ba, in ba abin da ya dace ba, haka ƙarshe su waɗannan 'yan ta'adda su kashe shi. Ba fata ake ba, amma dai akwai ire-iren manya-manyan mutane waɗanda aka riga aka kama. Ƙarshe ƙarshe dai kashe su kuma aka yi ɗin. Mun ga ko cikin azumi mun ga abubuwan da ya faru da manya-manyan janarori, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren soji. Akwai wajen guda uku dai a tsakanin waɗannan lokutan waɗanda manya-manyan duka kuma 'yan ta'addan ne suka kashe su. To Allah ya kiyaye, Allah ya ba shi mafita da ragowar waɗanda suke hannun waɗannan mutanen. Na akwai mutane dubun dubata a hannunsu har yanzu suna tsare da su. Akwai ɗalibai ma waɗanda ake ta maganar su har yanzu. Allah ya kiyaye. Abubuwan ba daɗi. In kana bibiyar waɗannan abubuwa na ta'addanci, kullum kanka ƙara kullewa yake kullum. Sabida kuma rahoton wai gwamnoni na duba yiwuwar ƙara sabon mafi ƙarancin albashi zuwa 100,000. Allah ya kiyaye, Allah ya nuna mana ƙarshen waɗannan abubuwa da suke ta faruwa. Wai 100,000 ta zama na mafi ƙarancin albashi. Duk da kamar da muka riga muka sani, an kai mafi ƙarancin albashi zuwa 30,000, daga baya ya zama na 70,000, yanzu daga 70,000 ana batu akan zai kai 100,000. Amma wannan rabin kuɗin ba lallai ko kuɗin motar da kake zuwa gurin da kake wannan aikin 50,000 ta ishe ka a wata ba, ko kuma mu bar shi zuwa 40,000. To kana da yara, kana da yara aƙalla misali mu bar su guda biyar, cin su, tufatantar da su, lafiyar su, kuɗin makarantar su, duk a cikin wajen 60,000 za ka yi. In ma an bar shi fa albashin 100,000 ne, duk da har yanzu fa akwai waɗanda ba sa biyan 70,000 ɗin nan, ba sa biyan ta. Wanda 70,000 in ta siya ma buhun shinkafa, 'yan canjika ne za su rage, wanda ba lallai ko cefane ma su ishe ka ba. Tunda yanzu ana maganar wannan ire-iren waɗannan ƙananun 'yan gwamnatin nan suna kaiwa 55,000, 60,000. Ta Allah da ya kiyaye. Amma abubuwan da suke faruwa, ma'aikata suna fuskantar yanayi mummuna ga abubuwa, ba ma iya ma'aikata ba, har waɗanda ba ma'aikatan ba, kawai dai ana fiye magana ne akan ma'aikata ma'aikata. Amma yanzu wane ne baya ji a jikinsa? Banda maƙudan kuɗaɗe da gwamnoni suke samu, kuɗaɗen shiga sun ƙaru yayin da wahala ita ma ta ƙaru, kuma ma'aikatan ba a yi musu ƙari mai kyau ba wanda zai ishe su. Yasa kowa yake ƙoƙari ya shigo da wasu abubuwa na daban waɗanda za su sa su ishe shi. Tunda dai dole sai an ci, sai an sha, an rayu. To wannan ci da shan ɗin, ko ta halattacce hanya ko ta haramtacce hanya, dole ne mutum ya nema wa kansa, ya ƙirƙira wa kansa. Duk da yanzu za ka gani wasu na iya bakin ƙoƙari, idan sun bar wajen aiki za su fita, kuma su fita kabu-kabu a fita nema.
A fita nema, duk dai mutum ya tari ya rufa wa kansa asiri. Amma halin da ake ci gaskiya ya yi muni sosai da sosai. Allah kiyaye, Allah kawo mana mafita. Allah ya sa shugabannin su gane idan na ji daɗi wani ya ji daɗi, ban faɗi ba, ban faɗi ba. Ga kuɗin amma sai dai a zo a yi ta wasu abubuwa na daban waɗanda ba su da amfani. Kuma ga shi nan dai a zo a yi ta ɗiba kuɗaɗen ma, a zo a yi ta ɗiba kuɗaɗen. Aikin da za a yi shi a miliyan 1 sai ga an cire miliyan 10, miliyan 5 an yi shi. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum masoya shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum masoya ahlin nubuwa. To ga ya shawara, ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nuna mu bayan mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yana da kyau mu nuna soyayyar mu ga Sayyidina Ali, Imam Ali, wanda Allah da Annabi suka ɗaga hannun shi suka nuna shi a matsayin jagora musulmin duk duniya bayan wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata wannan shine halattaccen biki da ya halatta akan kowane musulmi, illa iyaka makaho ko kurma wanda har yanzu bai farka ba. Amma ga mu da muka farka, to yana da kyau mu jaddada wannan tafiya. Da haka yana da kyau masoya mutanen Nurul Haq a yi ƙoƙari a haɗa mana biki na wannan ƙadar kum, wanda ina jin yau saura kwana 5, ya zama matasa a maimakon ka kashe kuɗinka a wani guri na daban, to ka zo ka burge sayyidina Rasulullah, ka zo ka burge Imam Ali, ka burge Sayyida Fatima da 'ya'yanta. Eh, ka burge. Ya kamata ko da a garuruwan ku ne kowa ya haɗu yayi. Misali mu mutanen Kano, mu ma ya kamata mu haɗa, mu haɗa, mu zo mu haɗa, mu samu guri mu kama mu yi. A kawo masu sha'irai su waƙe mana ahalin nabuwa, su waƙe mana ahalin nabuwa, malamai su fito su karanta mana ahalin nabuwa, su karanta mana wasiyar da sayyidina Rasulullahi ya ban mana ita. To ina ganin in aka yi haka kamar wannan abun za mu ƙara nuna wa mutane girma da daraja da muhibba Ahlul Baiti. Da hanya ce da za mu ƙara tasa al'amuran mutane. Da haka muna kira wanda Allah ya sa suna da wadata, dan yawanci irin wannan abun zaka samu wani ga zuciya amma matsalar financial, kuɗi shine matsalar shi. Wani kuma ga kuɗin bai san abin da ya kamata yi da shi ba. Maimakon ya je kashe shi a gidan ƙwallon kallo ya biya wa mutane ko a yi tafiye-tafiye abin shirme, to ga abin da zaka burge sayyidina Rasulullahi da shi, kuma abin da zaka yi ka ƙara nuna wa duniya su waye Ahlul Baiti. Da haka muna kira ga waɗanda suke da ƙwari to su tuntuɓi jama'ar Nurul Haq a garuruwan kuma ku yi ƙoƙari ku haɗa ku yi da sunan Nurul Haq. Mu ma a nan insha Allah mu ƙoƙari mu haɗa mutanen Kano ta zama sample ɗin da za mu dinga bayarwa da al'umma yadda muke bikin sallah ƙarama da sallah babba ya zama an yi ta. Kuma gurin annabi, a gurin annabi wannan ce ranar da zaka yi mai fiye da kowace. Ita ce bikin sallar da ya kamata mu yi tafiye da kowanne, duka wani bikin sallah da za mu yi ya kamata bayan na kadar kum ne. Duk sai bayan an jaddada wannan sannan ya kamata a yi wata.